Wanda wannan dama muttafaqun alaihi ne, saboda Annabi Yunus lokacin da kifi ya haɗe shi, ka dai ga duk bala'i da muke ciki a Najeriya bai kai cikin kifi ba, ko ya kai a ce kifi haɗe mu, kuma kifin ya ƙasan kogi da kai can ƙasa. To shi Annabi Yunus kifi ne ya haɗiye shi, fanada fi zulumati, ga duhun dare, ga duhun teku, ga duhun cikin kifi. Kuma Allah ya ce mana walaula annahu kana minal musabbihin lalabitha fi batnihi ila yub'asu. In banda yayi wannan tasbihin, Allah ya ce da na bashi a cikin kifi ba zai fito ba har alkiyama ta tashi. Sai ranar alkiyama za a fito da shi. Amma da yayi wannan zikiri, sai Allah ya ce fastajabna lahu wa najjaynahu minal gammi. Allah ya kira abin gam, sai ya ce wa kazalika nunji, kamar Allah ya mana ishara. To kun ga yadda wannan ya shiga ko? Kun ji abin da ya ce ko? To kazalika nunjil mu'minina, kuma mu'minai in kuka riƙe wannan zikirin, to kuma kun shiga damuwa haka zan fidda ku yadda na fidda Annabi Yunus daga cikin kifi, haka zan fidda ku daga duk bala'in da kuke ciki. Shi yasa kaga zikirin ai abu uku ne, ɓangare uku ne. Akwai la ilaha illa anta, shine ɓangare ɗaya. Akwai subhanaka, shine ɓangare biyu. Inni kuntu minaz zalimin shine ɓangare uku. A wannan zikirin na Annabi Yunus ya haɗa kalmar shahada da tasbihi da kuma istighfari. Domin kace inni kuntu minaz zalimin, kamar ka ce astaghfirullah wa atubu ilaihi ne. Ma'ana Allah na yi ba daidai ba, ina neman afuwa, shine inni kuntu minaz zalimin. In kace subhanaka, ka korewa Allah duk wata tawaya da duk.